Ba za ni takara.
Magoya baya in suka buƙaci a yi, ba za a yi ba.
Magoya baya mun ba su haƙuri ba tun yau ba. Wannan abin da aka bani shi zan riƙe har zuwa lokacin da Allah ya kai ƙarshen shi. In dai sahur ne, na fi so in dai za a dafa min sabon tuwo in ci. Shi azumi na farko abin da yake kawo, yake koya ma duk wani musulmi shine juriya da haƙuri da kuma tsoron Allah. Wannan abun shine. Domin lokacin azumi an ce ko shaiɗan an ɗaure shi. Za ka tashi da safe ba za ka ci komai ba, ka tafi ofis, ka je har ka dawo da bakinka da idanuwanka da kunnuwanka duk ya kamata su san da cewa ana azumi. Ba za ka yi wani abu wanda yake ba daidai ba. Ni sahur, in dai sahur ne, na fi so in dai za a dafa min sabon tuwo in ci. In na sha sabon tuwo in sha kunu in kwanta, ya ishe ni. Bai wuce koko da ƙosai ba, sai abin malaki wanda ba a rasa ba. Amma dai koko da ƙosan nan shine abin da ya fi. Kunun tsamiya da ƙosai. Na fi son abin gargajiya wanda kuma shine yake ƙara wa mutum lafiya. To, na farko dai a yi ta addu'a cikin azumi, domin lokacin azumi lokaci ne na addu'a, kuma Allah na karɓa addu'ar bawan shi. Roƙon da za mu yi ta yi, Ubangiji Allah ya sanya ƙasar nan ta zanna lafiya. Abubuwan da ya rikito mana ko yake neman ya rikito mana, Ubangiji Allah kai mana maganin shi. Allah kuma ya haɗa kan ƙasar nan gabaki ɗaya da musulmai da Kirista, ya zamanto mun haɗa kanmu ba mu rinƙa ma juna maƙarƙashiya ba. Domin duk sadda wata maƙarƙashiya ta zo, za ka ga cewa ba wai waɗanda suka jawo ta kawai take shafa ba, har wanda bai jawo ta ba za ta shafe shi. Wannan shi ne maƙasudin. Kuma ta hanyar zaman lafiyar nan ita za ta sa har a kai ga a yi zaɓe lafiya kuma a ƙare lafiya. A'a, gaskiya kada ma a fara.
Ba za a yi takara ba?
Ba za ni takara.
Magoya baya in suka buƙaci a yi, ba za a yi ba.
Magoya baya mun ba su haƙuri ba tun yau ba. Cewa wannan gwamnatin dai da ake ciki, musamman ta jihar mu wadda Dikko Umar Radda yake jagoranci, bai cancanta ba, kuma ba za mu taɓa ƙoƙarin mu zo mu takara da ita ba. Sai dai mu mata fatan alheri, mu ga cewa kuma ta dawo da yardar Allah. Wannan abin da aka bani shi zan riƙe har zuwa lokacin da Allah ya kai ƙarshen shi.